Ni ɗin nan da kake gani, wallahi lokacin da nake garin nan, lokacin da nake asalin tagajan tagajan, ka'ida na sakawa kaina, wallahi Malam Yakubu, ba na zuwa inda mahaifiyata take sai na shekara 2 wani lokaci, wani lokaci shekara 1. Wallahi ina faɗa ma wannan dan kar ka ji ina ta diri ka ɗauka cewa ni ba haka nake ba. A'a, abin da na ji ba zan iya yi ba, wallahi ba zan gaya maka aikata ba. Abin kuma da ka ji ina faɗa ma, wallahi ka ji a ranka cewa ni ma wala Allah haka nake. Wallahi sai na share shekara 2 ban je gurin mahaifiyata ba, amma zan kira ta a waya, za mu gaisa, zan kuma haɗa kayan cefane, madara, suga, Lipton, man shafawa, duk wani abin da ka sani zan haɗa, zan ba da aika in ce a je a gaida mama, a ce ina gaishe ta, kuma zan zo in Allah da shekara mai zuwa. Saboda ina saita ya zan yi karatu, ina saita ya zan yi kaza, ya zan yi kaza, ya zan yi rayuwata ta inganta, ya zan yi kuma ilimi na ya samu. Idan na biye wa hawa kan titin Gombe zuwa Kano duk bayan sati ko sati 2 ko wata ɗaya, wallahi abin da na tara yanzu ba zan iya tara shi ba. Duk wanda ya saka wa kansa irin wannan wahalhalun, wallahi na gaya maka, wallahi in dai bai nutsu guri ɗaya ba, ba zai iya samun abin da yake nema na ilimi ba wallahi. Dole sai ka haƙurtar da kanka da wasu abubuwa muhimmai, ga su da muhimmanci hatta a addini, amma wallahi ka haƙura da su dan ka ga cewa ka inganta. Amma kai ne wur an ganka kayi can da gudu, wur an ganka kayi can da gudu, wur ka rasa, ka ƙi nutsuwa ka yi abin da ya kamata ka yi. So da ikon Allah, tun a lokacin wasu 'yan uwana suna ganin cewa bana kyautawa, ina ba su haƙuri, ina kuyi haƙuri, ina da manufa ne, ina da manufa ta tattalin kaina da tattalin ilimin da nake nema da tattalin makomata, wallahi haddata ku. Shi yasa kuka ga bana yawan zuwa. Amma dai ba wanda ya isa ya ce bana zuwa in zumunci iyayena da ƴan uwana tun a wancan lokacin, dukkan su sun sani. Kai har daga ƙarshe suka ce in dai wane ne ku rabu da shi, kuna zaune za ku gan shi ya zo. Amma idan kuka ce kullum kuna buƙatar sa sai kun gan shi, wallahi ba zai zo ba. Haka shi kuma yake, haka aka haƙura aka banni. Yanzu Allah ya kai ni matakin da wallahi in duk sati zan je in ga uwata, ina da halin yin haka. In duk sati zan je in ga uwata, ina da halin yin haka a yanzu. Amma a wancan lokaci inda na matsa wa kaina, to ba yadda za a yi in taka matakin da nake a yanzu. To kaji yadda ake tsara rayuwa. Ka dinga haƙurtar da kanka akan wasu abubuwan da ba dole ba ne, dan kana da wata manufa na inganta da'awa in kai mai da'awa ne, dan kana da manufa na inganta kasuwanci in kai ɗan kasuwa ne, dan kana da manufa na inganta aikinka da ofis ɗinka da iliminka in kai ma'aikacin gwamnati ne ko kuma kai mai neman ilimi ne. Haka ake yi. Amma motsi kaɗan ka tafi gurin wani, motsi kaɗan babban ka, biki ba zai kare ba har duniya ta tashi, biki ba zai kare ba. Ana gama na wance za a ce na wance ma ya taso. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Mutuwa ma ko ba za a daina ta ba. Wane yana mutuwa, ka dawo kana ƙoƙarin sauke jaka, sai a buga ma waya a ce to ai wane ma kuma a falke da fasa ya rasu. Kaga dole ka nemi flight, tunda kai ka matsawa kanka dole sai ka je ta'aziyya, sai ka nemi jirgi wallahi. So ba haka ake rayuwa ba. Akwai abin da ya zama dole din ayi ayi.